Bismillahir Rahmanir Rahim. Bakar tafiya kashi na 9. Zaune suke saman kujeran alfarma da suka zagaye tsakiyar falon. Kallo ɗaya za ka yi masu kasan hutu ne ya zauna a jikinsu. Hajiya Kubra momin James ce dogon tsaki ta ja tare da kaɗa kanta ta kuma fara magana cikin takaici. Wato idan James ta dawo gidan nan ta iske ni sai na karya mata kafar gaba da ta baya. Shegun kafafu kamar na zalɓe. Yau wata 4 kenan sun tafi sun faki idanunmu sun tafi wayan ganin kwam. Hajiya Hafsa mahaifiyar Kulu ita ta amshe zancen da cewa ke kike ma faɗi ana jinki. Wato ni idan Kulu ta dawo ina yi mata wata in ne mata wata zauna sai kasusuwan ta sun karairayi. Kaga yarinya ta sa ni cikin masifa. Mahaifinta gani yake yi kamar ni ce na sanya ta ta tafi bakin dajin nan ganin kwam ɗin nan. Ai ni kun gani ɗin nan na rasa yadda zan yi ma da daɗin Nas. Kullum cikin tada mana hankali yake yana tunanin dasa da sa hannuna ne na kuma sani Nas ɗin ya bar gida. A yanda Nas ya tada mana hankali in Allah ya maido shi sai na gwara mishi kai da bango ko na ji sauƙin abin da kuma nake ji a cikin zuciyata. Hajiya Asabe ce mahaifiyar Nas ta ƙarshe magana tana huci. Ai ni dangin mahaifin TK gani suke ma kamar dan mahaifin shi ne ya rasu, shi ya sanya na bar shi sakakaka har ma ya tafi dajin nan. Wallahi sun sako ni gaba, ni duk na fi kuma shiga ta matsala. Rana haka suka wuni suna jimamin halin da 'ya'yan nasu suka jefa su. Yamma na yi kowacenta ta nufi gidanta cike da jimamin halin da suke ciki. Ihu Rafsan ke yi iyakar ƙarfin shi, ga hannun shi na ta zubar da jini. Ganin halin da yake ciki ne yasa Jafar rugowa yana duba yatsan. Ashe duk ihun da yake yatsan yankar shi kawai ne aka yi, ba wai guntulewa yi ba. Tsoki Jafar yayi ganin kuma ashe ba datse yatsan aka yi ba. Tsabar rikicewa ce sai cewa yake yi yatsan shi ya guntule. Ka natsi Rafsan, yatsan ka ba guntulewa yi ba, yankar shi aka yi. Ihun da yake ya tsaida. Daga sai kake Jafar yatsa na nan? Ya jefo ma Jafar tambaya yana mai kallon shi. Eh yana nan, ya faɗa a taƙaice. Alhamdulillah, Allah na gode maka. Ashe ba ni da rabon zama Rafsan gundul. Allah na gode maka. Biba kallabinta ne ta kwanci ta yaga shi aka kuma ɗaure ma Rafsan hannun. Zaune suka yi sun yi jugum-jugum, ga yunwa ga kishirwa da suka kuma addabe su. Bangare ɗaya kuma ga kuma jikin Basma na ta ƙara rikidewa. Alhamdulillahi, Jafar ne ya furta hakan fuskar shi ɗauke da murmushi. Kallon shi suka yi cike da son kuma ja abin da ke faruwa. Suka furta, Jafar me ya faru? Insha Allah matsalar mu ta zo ƙarshe da izinin Allah. Jafar ya faɗa yana fuskantar Rafsan. Cikin zakuwa suka fara tambayar shi ta yaya matsalar ta zo ƙarshe. Hakika Alƙur'ani cikin shi akwai waraka. Ubangiji ya sanya na tuno kuma da wani malami na da ya koyar da mu yanda ake karya sihiri da kuma wasu daga cikin ayoyin Alƙur'ani mai girma. Domin wannan annoba ba ta zama horo da kuma wasu mu suke shirin yi. Kuma da izinin Allah za mu karya shi. Don haka yanzu wasu daga cikinmu kuma za su tafi neman mana ganyen magarya, wasu kuma su tafi neman mana ruwan da za mu yi amfani da shi. Don haka yanzu Rafsan da Salma ku za ku nemo mana ganyen magarya guda 7. Rafsan wata irin miƙewa jin an ce su biyu za su tafi. Kwaran kwatsi dubu babu inda zani. Yo ce maku aka yi kakata ba ta so na ne za ku tura mun mubi a radi babu inda zani. Har kawai so kuke yi in je a cinye ni, shikenan bunsuralle ya zama maraya. Ya ƙarshe magana yana zara idanu kamar an kama bera a buta. Kai dai kam an yi ragon banza, lusari mara amfani. To ni da TK za mu tafi tare kuma da ku kuma mun zama mu huɗu ko? James ta ƙarshe magana tana hararar Rafsan ɗin. To masha Allah yanzu cikin ku wa san yadda ganyen magaryan ma yake? Jafar ya jefo masu tambayar yana kuma mai ƙare masu kallo. Ni na sani saboda na taɓa yin project akan shi. TK ne ya faɗa yana hura hanci. Ku tabbatar kun yi addu'a kuma kafin ku bar gurin nan. Jafar ya faɗa cikin taushin murya. Su duka kowa ya addu'a musamman Rafsan ma a bayyane ya karanto abin shi. Salma ko bata ce uffan ba, tana kuma hura hanci tana taka ƙasa da ƙyar. Haka suka nausa cikin jejin nan nemo ganyen magarya. Sun yi tafiya kuma har sun gaji amma ba su samu koda itaciyar da za su tsugunna su sha inuwa ba, ba tare kuma da ganyen magaryar ba. Wash, Rafsan ne ya faɗa yana kuma riƙe ƙugu kamar zai yi kuka. Ka taka ƙafa mu yi gaba da Allah, yanzu ba lokacin lalaci ba ne. In kuma ka sake muka yi gaba muka barka. Salma ta ƙarashe magana tana aika ma Rafsan kallon banza. Murmushi Rafsan ɗin ya ce to masoyiya matan Rafsan mu tafi.
Daddagewa ta ta danna mashi wata irin gagaruma ashar, ta ɗora kuma da faɗar, in ka sake kira na matarka tsaf zani biye maka mu dambata a gurin nan. Maye sai na ci sai ka ce na talauci. Sai ka ce talauci. Fashewa da dariya ya in kina kuma tun kuɗo bakin nan sai ya yanayi da inda tsohuwa za ta kira Tukur. Ya ƙarshe magana yana kuma ta yana kwaikwayar ta kut. Amma kuma ganyen nan ne kake zagi? Amma gayan nan ne kake zagi? Ka kira sunana kana iya shege ko? Yanzu ko zan tumurmusa ka ka gane shayi ruwa ne. Tike yo kan kuma Rafsan ɗin gadan gadan. Riko shi Jamsu ta cikin matuƙar ɓacin rai ta fara magana. Yanzu neman abin da muka fito yi kenan ko ricaɓe da faɗa. So kuke yi ai ta yi mana ɗauki ɗaiɗaya ne saboda mugun hali irin namu mu tsaya mana faɗa a maimakon mun tsaya faɗa a maimakon nemo abin da aka aike mu nemowa. Kowa tsit suka ƙara gaba neman abin da suka fito yi. Sun ƙara tafiya mai nisan gaske sannan suka iso inda kuma ya kasance ga ganyen magaryan birjik a ƙasa. Hamdala suka yi, wani irin farin ciki ne ya ziyarci zuciyarsu. Tsugunna TK ya tsinci guda bakwai ya juyo ya ce masu su yi gaba su koma gurin su Jafar kawai. Ihun da Salma ta kwala ne ya yi sanadiyar janyo hankalinsu, abinda suka gani ne ya yi sanadiyar daskarewarsu, suka kasa koda kwakwaran motsi. Mandi ya ce tsaye cikin mummunar kama, jikinta ya yi kaca-kaca da jini. Tazarar da ke tsakankaninsu da Salma ba ta fi taku biyu ba a tsakankaninsu. Kafin Salma ta ankara tuni Mandiya ta yi wawan tsalle ta dire a gabanta. Wuyanta ta raruma suka yi ƙasa a tare. Zafi gami da azabar cizon da Mandiya ta yi Salma ɗan a wuya ya sanya ta fasa wata irin mahaukaciyar kuwa. Wannan mummunan gani da kuma Rafsan ya sanya shi sakin wani azababban fitsari yana kuka yana kiran Salma masoyiya, shikenan baki da rabon ganin bunsuralle. Na ci gurin yanka miki shi in mun yi aure mu ci amarci da shi. Ganin surutun ba za su kuma fishe shi ba ya sanya shi rintsa ido ya ɗauki wani reshen ice magarya da ya kare ya faɗo. Mandiya da ta kuma riƙe da wuyan tana riƙe da wuyan Salma jini na ta tsiyayan. Shammatar Mandiya ɗin ya buga mata ice a tsakiyar baya. Sakin wuyan Salma ɗin ta yi tare kuma da fasa wata irin firgitacciyar kuwa. Ganin haka ya sa Rafsan ɗin fisgo hannun Salma da ta galabaita ga jini na ɗibar ta. Ganin haka ya sa su Jamsu ɗin mara musu Rafsan baya suka ci gaba da gudu. Gudu suke yi na ceton rayuwa ga Rafsan ga riƙe da hannun Salma. Da ƙyar da jibin goshi suka isa inda su Jafar ɗin suke. Suna isa Salma ta zube ƙasa tana mai da wahalallen numfashi kamar ranta zai fita. Ganin irin jinin da Salma ɗin ke zubarwa ya sa Biba cire ƙingin gunturin ɗan kwalinta ta ɗaure ma Salma wuyan. Ganin taimakon da Biba ta yi ma Salma ɗin ya sanya Salma jin wasu hawaye sun wanke mata fuska. Yanzu gashi mutanen da ta gama wulakantawa har tana ikirarin in ta koma gida sai ta sa an ɗaure su. Yau su ne ke taimakonta, lallai duniya ka bi ta sannu ba matabbata ba ce. Ji ta wuyanta kamar ana hura mata wuta an sa wuka kuma ana daddaka mata a wuyan. Jin wannan sabon azaba ne ya sanya ta fasa wata irin ƙara tare kuma da faɗuwa ƙasa tana harbe-harbe. Sun yi matuƙar mamakin bakon yanayin da ke shirin samun su. Su dai iya sanin su sun so sun sa ko horon ya cije ka baka abin da Salma ɗin ke yi. Babban abin da ya ƙara tayar da hankalin nasu bai wuce ganin cikin lokaci ƙanƙanin jikin Salma ya fara komawa green, wasu jijiyoyi na ƙara bayyana. Ganin haka ya sa Jafar ɗin ya umurtar matan da su danne mashi Salma ɗin. Haka aka yi suka danne ta da ƙyar tana ta fisge-fisge. Ya fara yin uziya, ya yi basmala ya fara karanto suratul Baqara cikin daddaɗan muryar shi. Ji take yi karatun yake mata tamkar yana kuma watsa mata fetur ne tana kuma ƙara ƙona ta. Ƙoƙarin fisgewa take, ganin haka ya sanya Robson riƙe hannuwan nata gam. Jafar bai tsaya da karatun ba face ƙara himma ma da ya gurin rero karatun. Lura suka yi kuma Salma ta daina motsi, hankalin su ya mummunan tashi, sun ɗauka ma mutuwa ta. Sai da Jafar ɗin ya ce musu bacci ne ya ɗauke ta, sauƙi ne ta ji. Fuskar kowa ka kalla wurin jimamin wannan al'amarin yake yi. Jafar ne ya yi ƙarfin halin fara masu bayani kamar haka. Tabbas wani al'amarin sai mun yi tsaye mun dage kuma da addu'a. Lokacin da za su tafi gudun faruwa haka sai da nema kutuni da ku yi addu'a. Ina gani kowa ya yi amma Salma ta ƙi. To kun ga abin da ake gudu gashi nan yadda ta kasance da ita. Jikina na bani in ba mu gaggauta neman ruwa ba muka yi mata addu'a da ganyen magaryan nan ba ko shakka ba za ta ɗauki lokaci ba za ta zama horo.
Sun yi na'am da wannan shawarar, sun kuma jinkirta Salma ɗin ta tashi daga bacci su ƙara gaba su nemi ruwa. An ɗauki lokaci sosai sannan Salma ta fara buɗe idanunta da take jin sun yi mata nauyi. Tana ida buɗe su ta sauke su ne akan Robson da tun lokacin da ya ga ta fara motsi ya kafe ta da idanunsa. Abinda Robson ya gani cikin idanun Salma ne ya sanya shi miƙewa, jikin shi na mazari. Idanunta wannan baƙin na idonta ya rikide ya koma green. Ganin wannan al'amari, Jafar ya umarce su su yi azamar tashi su samu ruwa. Salma kallon jikinta ta yi da tufafin har sun fara yagewa, ga ƙasar da kuma ta kwanta ƙasa duk ta ida ɓata jikinta, ta koma kamar wata mahaukaciya. Hawayen da ke jeren giya ne a fuskarta ta sharce. Wai yau ita ita ce a haka? Salma da take yar gayu mai kwalisa, ba shakka yanzu ta koyi darasin yadda rayuwa take. Nas da Kulu ganin yadda Salma ɗin ta koma yasa suka matsa daga inda take, cike da tsoronta a cikin zuciyoyinsu. Ganin su Nas ɗin sun kuma matsa daga inda take ne ta sake jin wani sabon kuka ya kubce mata. Wai yau ita ce ake gudu? Lallai rayuwa ba tabbas. Biba ce take kwantar mata da hankali, ta kuma ɗauki ƙaddarar musulmi musulmi da kuma ɗaukar ƙaddarar mai kyau ko aka san haka aka san shi. Wata soyayyar Biba ce Salma ta ji ta ƙara shigarta da kuma nadamar abubuwan ta aikata musu a baya. Biba ita ta kama hannun Salma ɗin ta rankwafo ta aza wuyan nata bisa kafaɗar Biba, suka ci gaba da tafiya. Sun yi tafiya mai nisa sosai suka isa wani wuri da ruwa ke gudana ta cikin wani dutse. Su duka sun suka zube wurin suna masu kamfatar ruwan da kuma hannayensu tare da basmala suna kaiwa bakunansu. Basma ji ta yi wani jiri na ɗibarta, ba shiri ta ji ta kai ma Jafar karo, ta yi ƙasa ba tare ma ta dafa kanta da ke barazanar tarwatsewa ba. Ga jikinta da ya sauran kaɗan ya ida komawa girin. Biba da Kulu da sauri suka riƙo Basma da ta fara canja kamanni. Ganin haka ya sa Jafar juya domin samun wani abu wanda zai iya zuba ruwa a ciki. Ya duba ko ina bai samu inda kuma zai zuba ruwan ba. Can gefen shi ya hango wani fasasshen ƙoƙo, ɗauko shi ya yi tare da yin basmala, ya wanke shi tas, ya ɗauki ganyen magaryan guda bakwai ya zuba cikin ruwan tare da kanga bakin shi kamar zai sha ruwan. Ya fara karanto Fatiha, iskar bakin shi na bugun ruwan. Sai da ya karanta Fatiha ƙaha bakwai ya kuma nufo inda Basma ɗin ke kwance ba tare da ta san wanda ke kanta ba. Biba ya miƙa mawa ruwan ya kuma umarce ta da ta bata ruwan ta kurɓa, sauran kuma ta shafa mata a jiki. Kulu da Jamsi suka taimaka mata ta samu da ƙyar Basma ɗin ta kurɓi ruwan sau biyu. Sauran ruwan kuma jikinta ta ida shafe mata jiki. Jafar umurtar su yayi su kwantar da ita. Matsa suka yi daga inda take. Kamar an tsikare ta da allura haka ta yi wuf ta miƙe tsauni. Ta fara kwarara wani irin amai baƙiƙirin tamkar za ta amayo 'yan cikinta. Fuskar ta kaɗai za ka kalla ka tabbatar da wahala iya wahala. Tana gama aman ta yi baya lu ta some. Biba haɗa da gudunta za ta kamo Basma ɗin, Jafar ya yi saurin tsaye da ita. Alhamdulillah, da alamu maganin ya fara aiki. Kada wanda ya matsa inda take har sai ta farka. Cikin jimami da kuma matuƙar tausayin Basma ɗin su duka suke kallanta kwance kamar wata matatta. Abinda majigin idanunsu suka hasko masu ne ya kuma sanya su matuƙar kaɗuwa, zuciyoyinsu kuma suka fara bugawa da sauri da sauri. Aman da Basma ta yi ne ya zama wasu irin baƙaƙen tsutsotsi suna ta bille-bille, lokaci ɗaya kuma suka kama da wuta suka ƙone ƙurmus. Jikinsu ya yi matuƙar sanyi, wasu su kuma wani sabon imani ne ya riƙa shigar su. Duban su suka kai ga Basma da ke kwance, illahirin jikinta ya dawo lafiya lau, ta koma ainihin Basmarta, sai dai abin da ba a rasa ba na bakar azabar da suke sha a wannan bakar tafiyar. Hamdala Jafar ya tare da kuma kallon Salma da take rakuɓe guri ɗaya tamkar wata marainiya. Ita ma ruwan ya ebo ya mata kwatankwacin yadda ya yi ma Basma. Tana gama shan ruwan kuma ta maka sauran a jikinta. Yana ida isowa inda Mandiya ta cije ta, ta kwala wata irin gagarumar ƙara tare da faɗuwa ƙasa ta fara bille-bille tana ta da kura tamkar ana yaƙi. Mamaki ya kashe su ne Jafar ko motsi suka kasa yi ma, su dai sun yi tsaye ne kuma suna kallon ikon Allah. Ihun da Salma ke kwala ne ta tsaida tare da kuma dafa wuyanta, alamar kamar wani abu zai fito a cikin wuyan nata. Ba shiri ta janye hannun nata tare da kuma kwala karar da ta fita ɗazu. Jin fitowar wani abu daga gurin, wani abu ne mai kama da maciji ya fito daga cikin wuyan nata yayo kan su Robson ɗin da ke gefe tamkar ya yi ma Salma kuka. Ganin wannan abu yayo kansu ne a take kuma Suka tarwatse, kowa ya ta kan shi. Nas da TK ne su ne kan gaba wurin gudun. Rabson tuntuɓe ya yi da wani irin dutse, a take ya faɗi ya ga wannan halittar ta yo kan shi baki buɗe. Ihu yake yana kuka, ga hawaye, ga wata irin majina sun wanke mashi fuska. Ganin ya kasa tashi ne da dagewa ya miƙe da nufin inda rafin ya nufi inda rafin nan yake. Cikin rashin sa'a ya sake faɗuwa, ya ci gaba da mulmula ya faɗa cikin ruwan. Wannan halittar ita azabar da take ji a jikinta ta sanya ta biyo shi, duk kuma wanda ta gani gabanta kamawa ta yi da wuta. Ta fara ƙonewa tana kuma wani irin kuka mara daɗin sauti. Ganin wannan halittar ta kama da kuta ta ƙone ne yasa su nufar inda Salma ke kwance. Kama ta Biba ɗin ta suka miƙar da ita. Wani baƙin ruwa ne ke fita a wuyan Salma. Sai dai Biba ta yanke gefen kuma hijabinta suka tarba ruwan. Yanda ka san famfo in ya fara zuwa kafin ya yi ƙarfi yana kuma kawo ruwa, haka wuyan Salma ɗin ke tsiyayar da wannan ruwan. Ƙyallen hijabin Biba sai da ya gama jiƙewa ga da ruwan kuma sannan ruwan ya tsaya. Jefar da ƙyallen suka yi a take kuma ya kama da wuta ya ƙone shi ma. To masu sauraro, duka ina ga bari mu dakata a nan, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wani lafiya.
Farin ciki bai barin bakin ciki ma a zuciya in ka samu mai kawarwa. Na goda Allah da kafan farin ciki na da na tuna.